Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 17. Kuma kayan ciki ne wanda hanta ya fi komai yawa a ciki. Ga kuma agada mai kyau da ita. Isiyaku yana ganin ledar kayan cikin ya sure shi ya shiga gidan Baba Sumaye. Ya je ya wanke shi tas ya kawo ya nuna min. Ina dubawa yana yi min magana na ga gawashin da Baba Sumaye ta sauke girkinta. Ko can zan kai wannan. Na ce to kai Isiyaku in babu abin da za ta ɗora a kai. Ko akwai ma ai na ga wani kurfan buhun gawayi ne. Kuma da ita zan hura wata wutar. Na ce mishi to. A zaure na soya agada na haɗa mana ci muka sha ni da Isiyaku. Bayan tafiyar da Mansur ya yi akan zai je gida ya dawo. Sai da muka ƙoshi sannan muka zauna yin girkin dafadukan taliya mai haɗe-haɗen kayan lambu a ciki. Na yi mana na zuba wa Mansur a ƙaramin food flask, na zuba mana namu, ni da Isiyaku. Saura na juye wa almajirai da suka zo wucewa su biyu. Farfesun kayan ciki ya yi, Isiyaku ya shiga ya fito da tukunyar na zuba mana namu ni da shi. Na zuba wa Mansur da Baba Sumaye na haɗa na baiwa Isiyaku duk ya kai musu ya dawo. Muka haɗu muka gyara wurin. Ya koma ya yi mana wanke-wanke ya kife ya dawo. Wai ɗan girkin nan da na yi na ci sai ya haifar min da wata irin natsuwa da na daɗe ban samu irin ta ba. Damuwa ta yi min sauƙi, na ji daɗi cikin raina. Don haka da na shiga gida ina ajiye kayan ci na da sauran abubuwan da na shigo da su sai kawai na wuce na shiga wanka don in ƙara jin daɗi. Na fito daga wanka ina shafa mai na lura na ga kamar an taɓa kayan da na ajiye. Na miƙa hannu don jin ko da gaske an taɓa sai kawai na ji an juye babu komai a ciki. Sai gwangwanayen aka bari. Cikin zuciyata na ce iko sai Ubangiji. Na ci gaba da harkokina. Washegari da safe ina kwance kan shimfiɗata ban motsa na tashi ba saboda na san ko na tashin ba ni da wani abin da zan ci, na kuma daina aikin Baba Lantana tunda ko na yi ba ni da rabo cikin abincinta. Jiran shigowar Isiyaku nake yi don in ba shi ya siyo mana abin da za mu karya da shi. Jimawa can sai ga shi ya shigo riƙe da kwano mai shaƙe da waina da wani kwanon kuma miya ce da ƙashi da man shanu. Cikin fara'a ya ajiye kwanon yana murmushi. Yaya Mansur ne ya bani wai in kawo in na gama kuma in je in same shi, na ce mishi to. Wajen ƙarfe 11:30 na safe sai ga Isiyaku ya dawo ɗauke da cefane niƙi-niƙi har da kaji da kuma busasshen manya-manya. A zaure ranar ma muka yi komai muka ci, na zuba na Baba Sumaye da na Mansur na aika Isiyaku ya kai musu. Na zuba mishi na almajirai ya je su ma ya kai musu. Sauran kayan kuwa gaba ɗaya na sa shi ya ɗiba ya je ya kai wa Baba Sumaye. Ya ce ta ajiye cefane ya zamo mishi wata ƙa'ida da ya ɗora wa kanshi. Kullum sai ya yi ko da kuwa na jiyan bai ƙare ba. Kullum muka yi kuma zan zuba a kai mishi. Sannan a hankali kuma sai Mansur ya maida zauren gidanmu wurin hirar shi. Ran nan ina tare da Mansur a zauren tare da Isiyaku muna hirar ne ina yi mana girki sai ga Baba Lantana. Tana ganin Mansur ta soma zagi da faɗin lalatattun maganganu irin wanda ta saba yi wa Mubarak. Nan da nan Mansur ya maida wuƙar da ke hannun shi wacce yake yanka min albasa da ita. Ya ɗago ya kalli Baba Lantana cikin natsuwa ya ce mata, ai kina ambaton sunan iyayena a cikin maganganun nan za ki gane kin jawo kanki matsala. Dan ba zan bari ki zagar min su ki kwashe ƙalau ba. Zan gwammace in biyo ki har cikin gidan nan. In sa dorinata in yi miki dukan tsiya. In ya so duk abin da zai faru bayan hakan ya faru. Zai fiye min sauƙi a kan ki yi wa iyayena zagin wulaƙanci irin wanda kika saba yi wa mutane suna ƙyale ki. Kin taɓa ganin na shiga lamarinki? Kin taɓa ganin na buɗe bakina na gaya miki wata kalma ko da kuwa ta gaisuwa ce? Tun da kika zo layin nan? Kin taɓa ganin na shiga harkokin da kike yi? Kin taɓa ganin na shiga harkar 'ya'yanki? Amma shi ne kika zo kina zagi na? Har kina ambaton sunan ubana, to sake faɗin kalma guda ɗaya ki gani. In ma na yi mata ciki sai me? Ina ruwanki, ai ba zan bar ta ta yi ta yawo da shi kamar yadda aka bari kina yawo da naki ba. Ban san yadda aka yi ba sumsum na ga Baba Lantana ta juya ta shige gida. Ta bar shi yana faɗin. Haka kawai mata kin zo anguwa kin samu mutane kin tasa su a gaba suna kallon ki sun ƙyale ki. Ai ƙaryar iya shege kike yi. Na shiga gida don taɓa ruwa sai kawai na ji Sallau yana cewa Baba Lantana, na rantse miki mama, in kika sake jawo wata fitina ta same ni sai kin gaya min inda babana yake. Tunda na ce zan shiga duniya kin ce namiji don ya shiga duniya ba komai ba ne. Ga mai gidan nan ma ai shiga duniyar ya yi ya bar dangin shi da bai samu yadda yake so ba. Kuma ya haƙura ya yafe su, to na fasa shiga duniyar. Tunda dan na shiga bai dame ki ba, zama zan yi a inda kike iyaka in tara miki jama'a su roƙar min ke, ki nuna min inda ubana yake. A to, ya faɗi. A to ɗin tare da gyaɗa kai nuna alamar da gaske yake yi zai iya aikata abin da ya ce ɗin.
Ran nan dai jikin Baba Lantana a sanyaye ya wuni saboda rashin mutuncin da Mansur ya yi mata. Ga kuma kalaman ɗanta wanda ko gama warkewa bai yi ba. Yanda ta wuni jiki a sanyaye haka Sallau ma ya wuni yana mita, ba fa gama warkewa ne ba. Har yanzu ɗin nan ji nake kamar ƙasusuwan jikina agogo ce suke kuma wai kina sake shiga sabgar wani saboda ba ke suke yi mawa ba.
Ina jin su ban ce komai ba. Takurawa dai ta yi matuƙar raguwa, ga shi abin da nake so shi nake ci. Na rabu da yunwar da ke yawan damuna a yanzu, kuma ina da 'yan hira ga Isiyaku ga 'yan almajiraina guda biyu, waɗanda in ba wani muhimmin abu za su yi ba ba sa barin gidan. Sannan ga Mansur abokin hira mai daɗi mai faɗin kalamai masu daɗi mai barkwanci mai sanya zuciya ta ji tamkar a kan gajimare take yawo. Saboda daɗaɗɗen kalaman shi, ga shi kuma da yawan alkhairi. Tun daga ranar da Baba Lantana ta yi haka da Mansur ni ma bata sake shiga harkata da yawa ba balle Mansur ɗin. Iyaka dai kullum zan ji ta tana cewa babana, wannan yarinyar ba a rabu da Bukar ba, wancan ya tafi ne wani kuma ya maye gurbin shi. Ta kwashe bayani na ƙarya da gaskiya ta yi mishi, ran nan har tana yi mishi rantsuwar wai ta gan shi ya matse ni a lungu, in banda ta shiga zauren da bata san abin da zai wakana ba. Yana jin ta ta yi shiru bai ce mata komai ba, takaici ya kama ta. Ta ce ko da yake kai dama irin waɗannan ba su dame ka ba, ba ka tsoron shege. Ta kalle shi ta taɓa baki tare da miƙewa ta nufi ɗakinta tana tafiya tana magana a hankali. Sai dai hakan bai hana shi jin ta ba. Don rage muryar na iya shege ne, wa ya san abin da kai ne ma malam kafin ka baro gida nake damun kaina a kan 'yarka. A zuciyata na tabbatar wa kaina raini ya kai duk inda ya kai tsakanin Baba Lantana da babana. Tunda har za ta iya furta mishi irin waɗannan maganar a kan idon shi bai iya ce mata komai ba. Na gaji da irin waɗannan kalaman na tozartawa da take yi mishi, ko da a bayan idon shi ne balle kuma abin ya kawo kan idon shi. Raina ya kai matuƙa wajen ɓaci, jikina har yana rawa na gaji da irin wulaƙancin da ake yi wa mahaifina a kan idon shi. A kan idona, saboda raini da tozartarwa. Ban san yadda aka yi ba, sai kawai ji ne na buɗe baki ina cewa Baba Lantana, babana ko ya baro garin shi da dangin shi ai kuma bai yi kama da wanda ya aikata abin kunya ba. Don kuwa bai da wata alama ta rashin mutunci a tare da shi. Tana jin haka ta zabura ta miƙe, da ke nake ko kuwa rashin kunyar taki ta kai ma ki zage ni?
Ko ba da ni kike ba, ai cin mutuncin mahaifina kike yi a gabana da kuma 'ya'yan da ke da su ya rufa muku asiri. Ta shiga zage-zage tana ɗura min ashar ni kuma ina ɗaki ina faɗin. A'a haka kawai kullum sai kin wulaƙanta shi yana kallon ki don kawai kin ga baya yi miki magana. Ana cin arzikin shi ana kushe shi. Babana in mutumin banza ne zai riƙe miki 'ya'yanki ne? Asabe ta sa ƙafa ta tafa min shimfiɗata kamar yadda ta saba yi kullum. Maimakon in karkaɗe ta kamar yadda na saba sai na kalle ta na ce mata, gaskiya wannan wulaƙancin ya ishe ni haka. Ke ki taka min shimfiɗa sannan a zagar min ubana, ina ji ya isa haka. Da sauri ta miƙe ta zauna a tsakiyar gadon, ke yarinya ina ganin fa wani abu yana miki yawo a kai. Ni sai in sauke miki shi, bari ki ji in gaya miki. Na harare ta na ce kai haba yarinya ai tana bayan uwarta. Ta zuba min ido. To ba zan daina ba, yi abin da za ki yi. Ta sake tattakawa. Na fita na je na tsaya a ƙofar ɗakin Baba Lantana don rabon da in shiga ɗakin har na mance da lissafin. Tun dai ranar da ta mare ni akan na taka mata sabuwar ledar ta. Na ja na tsaya daga waje na ce baba ya amsa na gaishe shi kafin na yi mishi bayanin abin da ke faruwa. Na taka min shimfiɗa da Asabe ke yi kullum. Kan ya ce komai sai kawai na ji Baba Lantana ta karɓe maganar. A nan ƙarar Asabe kika kawo wurin ubanki? Kenan ga mai uba ko? Ayya sannu mai uba, yi wa wacce ba ta da uba wulaƙanci. Daɗin abin shi kaɗai gare ki. Na juya zan koma ɗakin saboda jin shi baban nawa bai ce komai ba. Sai na ji tana cewa, kai ku kam da kuna da wani asali ba a san irin iya shegen da kika yi wa mutane ba. Na ce uba ai shi ne asali baba. Ai ni da asali na aka ganni tunda a gidan ubana aka ganni. Wanda ya rasa uba ai shi ya rasa asalin shi. Gari na wayewa ne duk abin da na saba yi na yau da kullum ɗina. Ina jira babana ya fita sai kawai na leƙa na kira Isiyaku tare da 'yan almajiran nan. Dama na gaya musu kar su yi nisa. Gaba ɗaya kayan ɗakina na fitar da nawa da wanda ba nawan ba. Na share ɗakin tas na cire cinyeyarin ledar da ke ciki na wurgar da ita. Ina aikin Baba Lantana tana jaddada min in dai hankali da kayan Asabe don ita duk kayanta masu tsada ne. Ban tanka mata ba na ɗauki 'yar shimfiɗata daga ƙasa na baje ta ƙarƙashin katifar da ke kan gadona. Sannan na maida katifar a kai na jawo wani tsohon zanina na shimfiɗa na gyara komai. Na maida kayan na ajiye ƙofar ɗakin ma na sanya mishi sabon labulen da Yaya Dija ta bani.
Sanda ta gaya min abin da zan yi ban iya ba, sai yau na kunna turaren tsinke. Na yi wanka na yi kwalliya, su ma su Iyaku na ce su je su yi wanka su dawo. Na ba su kuɗi na ce sa sayi soso da sabulu, na miƙa musu kwalbar basilin ɗin da dama yake ɓoye cikin kayana ba na amfani da shi. Da daddare ina idar da sallar isha'i na dare kan gadon na yi kwanciyata, gabana sai harbawa yake yi. Asabe ta shigo ta gan ni kan uba, abin da ta fara faɗi kenan kafin ta ci gaba da cewa, ai ke ma kin san ba zai taɓa yiwuwa ba ki ce za ki dawo da kwana a gado. Za ma ki fito da shimfiɗar ki duk inda kika kai ta ko kuma ki san na yi saboda ba za ki hau gadona ki matse ni ba. A lalace na kalle ta na ce mata, kuna da gado ne a gidan nan? Ai duk wani gado da yake cikin gidan nan in baki sani ba in gaya miki na innata ne. Na sake kallon ta na ce, ina ce wannan ne kike cewa naki. Kan ta bani amsa na ce mata ba ki da kyau ba, don kuwa wannan gadona ne da na gada a wurin mahaifiyata. Kin kuma san kayanta ba zai zamo na baitulmali ba tunda tana da magada. Ka ce na can da muka fara ya sa Baba Lantana fitowa tana tambayar Asabe menene? Ta tsaya tana yi mata bayani, ni ma ina daga kwance ina mita tare da ƙunƙunin da ake iya jiyowa. Haka kawai ni da gidan ubana an zo an takura min, in gaskiya ne abin da ake faɗan kowa ya je gidan ubanshi ya zauna mana. Wannan gadona ne da uwata ta mutu ta bar min aka zalunce ni aka ƙwace min shi. Aka maida ni kwanciyar ƙasa, ba kuma zan sake yarda da hakan ba. Sai dai duk abin da za a yi a yi amma ba zan sauka a kai ba. To ai sai ki gyara ku kwanta tare ko? Na ce a'a ba mai sake hawa min kai, ai ba ta da gadonta balle ta ce a nata kason take hawa. Hankalin Baba Lantana ya yi matuƙar tashi. Ba ta saba ganin ina yi mata rashin mutunci irin wannan ba. Wataƙila kuma ba ta taɓa zaton irin wannan ranar zai zo ba. Ni kike gaya wa waɗannan maganganun? Na ce oho, ni dai na gode ina da uba kowa ya san shi. Dangin uban ne kawai ba ni da su, yana kuma so na tunda ko anguwa bai bari na in je. Balle ya je gaba da riƙona wurin waɗanda su in sun je ina zama agola. Sai dai a kai mishi ƙarata ya yi min duka amma ba ya tura ni gidan wasu da sunan riƙo. Da sauri Baba Lantana ta juya wurin babana da ta bari a ɗaki tana yi mishi magana irin wacce ta saba. Wato kana jin rashin kunyar da 'yar iskar 'yar nan taka take yi wa mutane amma ka ja bakinka ka yi shiru. Ka yi wani shememe a kwance kamar gawar sababi ko? To tashi ka bani wuri don a kanka abin zai ƙare tunda kai ne ka rasa abin da za ka haifa a duniya sai 'yar iska. Tashi ka gani in sauke katifar in baiwa Asabe ita, kai ka san na yi, don ba zai yiwu ita tana gado Asabe tana ƙasa ba. Ina jin haka ne maza na yo waje don na san abu ne mai sauƙi babana ya sauka a gadon. Baba Lantana ta ɗauki katifar ta baiwa Asabe ita. Ɗakin na shiga na ƙara kallon katifar da baban nawa ke kwance a kai sai da na fito tsakar gida sai na ce.